Kamar fitowa ta biyu domin yin nasiha zuwa ga wani malami wanda yake arewa maso yammacin Najeriya. Wannan malami, Allah ya sani, mu duk yadda al'amura suka lalace suka tambaɗe sakamakon irin tarbiyya da muka samu daga makarantar babban malaminmu Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Ina kyautata zaton nasiha ita ya kamata mu ci gaba da yi mashi, tare da jan hankalinsa da nuna masa hatsarin abin da ya faɗa kai, don ya yi ƙoƙari ya yi baran-baran da shaiɗan, kada ya bari shaiɗan ya lalata masa aikinsa. Akwai alamomi kamar guda shida wanda malamai suka ce ana iya ganewa mutum yana da wani ƙulli a zuciyar shi dangane da kai, ko kuma yana hassada da kai. Wanda duk ka gan shi da ɗaya daga cikin alamomin nan guda shida, to ta tabbata cewa yana hassada da kai ko kuma yana da wani ƙulli a zuciyar shi dangane da kai. Zan faɗi waɗannan abubuwan guda shida, sai kuma in ci gaba da yin nasiha zuwa ga ɗan uwa Malam Murtala Bello Asada Sokoto. Tsakani da Allah, idan ka auna irin mu'amalar da Malam Murtala Bello yake wa malamin mu Sheikh Musa Asadus Sunnah, na rantse da Allah za ka fahimci dukkanin waɗannan abubuwan suna nan tattare da Malam Bello akan shi Malam Musa Asadus Sunnah. Amma ni babban abun godiya ga Allah a wurina shine ta yadda shi Malam Musa Asadus Sunnah bai taɓa waigawa ya kalli wannan ɗan talikin ba. Haka yake zuwa ya zauna, tun da da baki yake yin hayaniyar, yanzu ya zo ya laɓe yana yin waɗansu rubuce-rubuce, shi yana ganin kamar da haka zai iya cin zarafi ko tozarci ko ƙasƙantawa ga Malam Musa Asadus Sunnah. Wani abu da ke da ban sha'awa da ban mamaki, baicin Malam Musa Asadus Sunnah bai tamka masa ba. Wallahi kuma duniya tana fahimtar cewa kawai wani ƙulli ne a zuciyar shi dangane da Malam Musa Asadus Sunnah. Jama'ar musulmi, mu yi ƙoƙari waɗannan abubuwa da zan faɗa guda shida, ka yi ƙoƙari kar su zamo akwai su a zuciyarka game da wani ɗan uwanka musulmi, balle ma kuma wanda malaminka ne a babin karatu. Abin da nake nufi, Malam Musa Asadus Sunnah, in banda lokaci ne da ake ciki na girman kai da ta'alum, zai iya lanƙwashe ƙafarsa a gaban Malam Musa Asadus Sunnah ya kwashi karatu. Amma ƙaddara cewa ba malaminka ba ne, bai karantar da kai komai ba, ba dai sa'anka ba ne, ba tsararka ba ne. Wannan kuma ta kowane fanni, in dai ba a fanni wanda ƙila ni ban san shi ba, amma dai mu a abin da ya bayyana gare mu babu ta inda kake da tsaraitaka da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah hafizahullahu wa ra'ahu. Saboda haka jama'ar musulmi, abu na farko malamai suka ce shine at-taqlilu min injazatil khairi. Alama ta ɗaya na cewa akwai hassada ko akwai ƙulli tsakanin wane da wane shine zaka ga yana ƙoƙarin taƙaice duk wasu irin nasarori da aka samu daga wato ainihin wani ɓangare wanda ba shi ba. Yanzu ɗabi'ar da shi Malam Murtala ya ɗauka wa kanshi, tsakani da Allah, duk abin da Malam Asadus Sunnah ya yi shi, sawa'un wannan abun alkhairi ne, a'a shi ne a fahimtarsa abun ba alkhairi ba, a'a Malam Asadus Sunnah ya samu kuskure, bai samu kuskure ba akan abun, shi dai Malam Murtala Asada, in dai Malam Musa Asadus Sunnah ne zai zo da wani abu na ci gaba, in Allah ya yarda kuma za ka ga shi ya nuna wannan abun ba komai ba ne, kuma ba ma ci gaban aka kawo ba. Jama'ar musulmi, ku auna wannan matakin na farko tsakani da Allah akan Malam Murtala, irin abin da yake jifar Malam Musa Asadus Sunnah da shi. Na biyu malamai suka ce shine izharul farhi indal fashali, wato ka bayyana farin cikinka a lokacin da shi kuma wani ya samu kasawa ko gazawa. Babu shakka Allah ya mun gode masa godiya marar adadi. Allah bai taɓa gwada ranar da Malam Musa Asadus Sunnah ya tinkari wani abu kuma ya kasa ko ya gajiya ba. Wannan tahaddusan bi ni'matillah. Amma da a ce haka za ta tabbata, ina tabbatar muku da Allah da ranar Malam Musa, Malam Murtala Bello Asada zai fito ya bayyana farin cikin shi da kasawar Malam Musa ko gajiyawarsa. To amma ta Allah ba tasa ba, Allah bai ga damar haka ba. Har yau babu wani abu wanda Malam Asadu ya ɗauko sannan daga ƙarshe kuma ya gajiya ko ya kasa. Abu na uku, ko in ce alama ta uku, wadda duk wanda ka gan shi da ita a tattare da kai, Alamar cewa yana da gilli, yana da wata ƙiyayya kenan dangane da kai, shine istiyadul akhta, farautowa kurakuranka. Mutum ya tashi musamman farauta yake yana nemowa kurakuranka. Ku tambayi Sakkwatawa jikokin Shehu, ku tambayi waɗanda sun taɓa yin alaƙa da Malam Murtala Asada, za su faɗa maka cewa Malam Murtala Asada in bai son mutum, ko in yana hassada da wani mutum, ko in yana ƙin shi, Malam Murtala Asada yana iya yin ƙoƙarin shi iya abin da zai iya yi don ya ga ya farauto kuskuren wannan mutumin da baya so, sawa'un ɗan uwan shi ne, abokin da'awa, ko kuma dai wani abu mai kama da haka. Wanda duk yake bibiyar sa zaka ga babu abin da karatuttuka ko wuraren da yake yin karatuttuka suka shahara da shi in ba tattaro hayaniya da maganganun da za su auku zuwa ga cin mutunci ko cin zarafin wasu ba. Wannan kenan. Sannan alama ta huɗu, malamai suka ce shine almu'anatu min al-ghilli dakhili. Zaka ga ka wayi gari kana fama da wani irin gilli ta cikin ranka, wanda kaɗai Allah ya san me yake cikin ran naka. Amma kamar yadda Bahaushe yake cewa labarin zuciya a tambayi fuska, zaka ga kullum fuskar mutum a maganar shi ta baki ko abin da alƙalamin shi yake rubuta, zaka gane akwai almu'anatu bil ghilli dakhili, yana fama da wani irin ƙulli ta cikin ran shi, a cikin ran shi, abin da Bahaushe yake cewa ta ciki na ciki. Gaskiyar Allah ko idan dai har Malam Murtala Bello Asada, wanda kai zaka tara al'umma a gabanka ka karantar da su, ka ce Allah ya ce ku yi kaza, ku bar kaza, ina baka shawara akramakallah, ka ji tsoron Allah, ka yawaita neman tsarin Allah daga irin wannan gilli dakhili da ya riga ya shige ka, musamman akan Malam Musa Asadus Sunnah. Gaskiyar Allah ina ganin cewa shaiɗan yana wasa da hankalinka. Alama ta biyar, ƴan uwa, shine tajahulu ayyi alamatin lil farhi inda najahika. Daga cikin alamar wanda yake da gilli a kanka ko yake hassada da kai, zaka ga cewa yana nuna ya jahilci kowace irin alama wadda za ta sa ya nuna farin ciki a yayin da ka ci nasara. Misali, idan ya zamanto ka yi wani abu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya baka nasara akan wannan abu, wallahi duk wani abin da zai nuna zai yi kamar bai ma gani ba, kamar bai ma san ka taɓa yin wani alheri kuma da ta ƙarƙashin ka aka ci nasara ba, sai ya yi shi in dai mutum yana da gilli a kanka. Jama'ar musulmi, ni na sani, ku kun sani, ƴan uwa masu sauraron mu, Malam Musa Asadus Sunnah ba ma'asumi ba ne, yana da alkhairi, yana da kuskure, amma kuma wallahi in za mu yi muwazana, alkhairan shi yafi ƙarfin ma a zo a kwatanta shi da kusakuran shi. Amma ina neman ku faɗa mana wani ɗa ɗaya tilo da zai iya jin cewa Malam Murtala Bello Asada ya ɗauki ya yi terere ko ya nuna ya san ga wani abu na ci gaba wanda Malam Musa Asadus Sunnah ya kawo, face idan dai an samu wani abu da shi kawai ya saɓa da shi a ra'ayi, zai fito yana tallarsa, yana sukan shi, yana cewa ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Sannan alama ta shidan, ƴan uwa, ita ce annaqdul ladhi wal hadim ko wal haddam, haka suke faɗa. Annaqdul ladhi'u, daga cikin alamar mutumin da yake da gilli a kanka ko yake hassada da kai akwai annaqdul ladhi'u, wato suka tsatsama. Idan zai soke ka sai ya ɓata duk abin da zai faɗa don ya soke ka, sai ya ɓata alfaz ɗin da zai amfani da su, sai kaga ya yi amfani da wannan alfaz ɗin. Shi a tunaninsa in ya yi haka ya karya ka ko ya ruguza ka. Sannan yana ganin cewa bari ya amfani da kalmomi waɗanda ruguza mutunci suke, sai ya amfani da su a kanka. Duk jama'a waɗannan abubuwan na san ku shaidu ne, kuma zan buga misali da wasu abubuwa ne kawai guda biyu, wanda duk da cewa Malam Murtala Bello da ya yarda cewa abubuwan da yake addini ya yarda da su, to ban ga dalilin yin blocking ɗin ire-ire na a kafar shi ta Facebook ba. So wannan zai nuna maka cewa akwai abubuwan da yake yi shi yana ganin cewa mu za mu masa nasiha, domin ni ban gamsu kamar yadda na sha faɗa in zauna in ci mutuncin shi ko in ci zarafin shi ba, ko da ko na san yana da alaƙa da cin mutuncin malami na kuma shugabana, jagora na, abin ƙaunata. Amma dai ni na sani tarbiyyar Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, babu wanda malam ya bashi lasisin cewa in an mun abu tashi ka je kai ma ka mayar gwargwadon yanda aka mun, balle ma har ya ce ka wuce ƙa'ida. Wannan dalili ne da yake nuna cewa masharabin mu ba irin nashi ba ne. Bai hana kuma idan ka ga wasu ƴan uwa sun fusata sun je sun yi ba, wallahi ba shi yake nuna cewa a'a su ma ba sa jin zafin abin da yake yi ba. Abin da nake nufi, Idan ka ga wani yana da alaƙa da makarantar Malam Musa Asadus Sunnah kuma shi ma ya zo ya haushi irin hawan da yake yi, a shikenan, shi mai halatta mar dama ya yi wasu haka, sannan shi ba za a mashi ba. Amma dai ni abin da nake cewa shine, shi dai malam ba mu kai yadda zai kira wani mu ya ce je ka kare ni wane ya taɓa ni. Kuma Allah ma ya sama masa sauƙi, ya sha faɗa cewa ko magana wani yayi a kansa cikin abokan da'awa a ƙasar nan, dan Allah kar ma wani ya zo ya bashi labari ya ce mar kaza ya ce, saboda yana so ya haɗu da Allah salimu sadri game da ƴan uwan shi musulmai baki ɗaya, balle kuma ƴan uwa abokan da'awa, sawa'un na sama da shi tsarekunsa ko kuma ƙannansa. Jama'ar musulmi, magana ta ta ƙarshe da zan faɗa a ƙarƙashin wannan annaqdul ladhi'u alhaddam, ka soki mutum sukan da kai kana ganin a tunaninka ka gama ruguza shi, ka wargaza shi. Bari in ba da misali, ƴan uwa, ku je fejin Malam Murtala ku duba, za ku fahimci cewa kai tsaye da wa Malam Murtala yake yi, sannan kuma menene dalilin Malam Murtala na yin wannan abin da yake yi ɗin. Sai ku auna da abubuwan da muka faɗa don girman Allah, ku gano cewa gilli ne ko ba gilli ba. Yanzu misali, wannan wani rubutu ne da Malam Murtala Asada ya yi a fejinsa mai suna Malam Murtala Bello Sokoto. A ciki ya rubuta business center, ya ƙara sa business center, ya ƙara sa business center. Sai ya ce ikon Allah, ya ce wai wannan ita ce hujjar 'yan kasuwar sulhu, ya ce a bar 'yan ta'adda da makamansu suna cikin daji. Sai ce to wai su waɗanda suka yadda a zauna lafiya me yasa ba sa kawo makamansu su dawo cikin jami'an tsaro a je a yaƙi waɗanda ba su yadda ba, wato a bar su a daji da makamansu. Sai ya ce kuma wai su waye suka yarda a zauna lafiya, ba su da suna ne, a ina suke? Sai ya ce lalle 'yan kasuwar sulhu sori. Abun mamaki ba yanzu idan da a ce kawai da ya wannan rubutun iya haka ya bar shi, kaga ba wanda zai ce ga da wanda yake, amma yana gamawa sai ya saka hoton Malam Musa Asadus Sunnah. Wannan shi yake nuna cewa kamar ina so in soki wani, amma ba zan iya fitowa in faɗa ba, saboda ya san ko a majalisin shi akwai wanda wallahi sun san maganganun da yake faɗa akwai gilli da dafi a cikin zuciyar shi dangane da waɗansu, musamman wanda duk suka saba mashi wajen ra'ayi. Sannan na biyu, mu sake kallo ga wani, wannan shi ma rubutun Malam Murtala Bello ne Asada. Kaga a cikin rubutun abin da yake cewa 'yan kasuwar sulhu na magana, Turuzzan birni kun sake buɗe musu wani kamfani. Wato Turuzzan birni ku sake buɗe musu wani kamfani. Ma'ana 'yan kasuwar sulhu na magana, Turuzzan birni ku sake buɗe musu wani kamfani. To shi ma mahallu shahid, idan da a ce kawai rubutun sa ya kaga ba wanda ya san cewar a'a da wa yake. Amma dai daga ƙarshe sai gashi Malam Murtala ya sake saka wato ainihin, sai gashi shi Malam Murtala kamar yadda gashi ya sake saka hoton Malam Musa Asadus Sunnah, wanda kuma wannan yana nuna cewa wani gilli ne shi a tunaninsa da iya inda iliminsa ya tsaya game da hukunci da ƙaddarawar Allah, ya zata kawai in ya faɗi wannan fa shikenan ya taɓa mutuncin Malam Musa Asadus Sunnah. Abinda nake cewa Malam Murtala Bello Asada, shekarun da ka ɗiba kana yi ma Malam Musa Asadus Sunnah irin wannan abubuwa, wallahi da wannan abin zai tasiri da yanzu yayi, amma tun da kaga bai yi ba, to alama ce da take nuna maka cewa babu tasirin da zai yi. Bari in ɗan faɗi wasu maganganu da wasu magabata suka faɗa a cikin masu hikima, musamman dangane da abin da ke da alaƙa da hassada. Sun ce cewa mai hassada yana faɗa da Ubangiji ta fuskoki biyar. Fuska ta ɗaya, qad abgaba kullu ni'matin qad zaharat ala ghairihi, yana fushi da duk wata ni'imar da ba ta hannun shi ta bayyana ba, ta bayyana ne a jikin wani shi. Na biyu, sakhita li qismatihi ta'ala, ya fusata da rabon da Allah ya yi, kamar yana cewa Ubangiji lima qasamta hakaza, ya Allah dan me kai rabonka haka, ai ni ya kamata in yi kaza. Sannan na uku, annahu dhanna bi fadlihi, kaga yana rowa da falalar Allah, falalar fa ba tasa bace, Allah ne ke bayarwa, amma yana ganin bai cancanta a bawa wani ba. Sannan na huɗu suka ce khadala waliyallahi ta'ala, duk inda mai hassada yake mai gilli zaka ga yana tozartarwa ne da walakanta masoyin Allah ta'ala, li'annahu yuridu khizlanahu, domin yana nufin ne ya tabar da shi.
Sai ya ce wa zawalun ni'mati anhu, kuma yana so ni'iman nan ta gushe. To abu na biyar na ƙarshe shine a'ana aduwahu, yana ma taimakawa abokin gabarsa. Waye? Shine Iblis la'anatullahi alaihi. Malam Murtala, ko ka sani ko baka sani ba, kana taimakawa abokin gabarka shine shedan, domin hanyarsa kake bi. Abin da kake ba yadda za ka iya buɗewa ka ce wani magabaci cikin magabata wannan ita ce ɗabi'arsa. In ko ka ƙirƙiro wa kanka abin da ba haka rayuwar magabata take ba, tsakani da Allah Malam Murtala Bello, ina maka nasiha, na sha faɗa, matsayina na ƙaninka, matsayina na wanda ban kai ka ba, wallahi ka ji tsoron Allah, ka tuna da makomarka, ka riƙa tunawa cewa inna rabbaka labil mirsad. Sannan magana ta ta ƙarshe, Malam Murtala, ga kyautar wata magana ta Malam Aminuddin Abi Bakrin, Allah Maɗaukakin sarki ya ji ɗan malam da rahama. Ya rubuta littafi sharhin Ahlari ne wanda ya sa masa suna Sharhu wa Tahlilu Mukhtasaril Akhbari, Sharhun wa Tahlilun li Mukhtasaril Akhbari fil Ibadati. To Malam Aminuddin Abi Bakrin da ya zo ya yi magana akan abin da ke da alaƙa da hassada da kuma illar da hassada take da ita ga mutum da yadda hassada take cutar da mutum, sai ya ce to bari ya baka magani. Wa akhiran, ya ce daga ƙarshe, yakunu al-ilaju min al-hasadi birriba bi qada'illahi wa qadarihi. Maganin hassada yana kasancewa ta hanyar yarda da hukuncin Allah da ƙaddarawar Allah, wa akhdhun nafsi bil launi, sannan kai karan kanka ka kama ranka da ka riƙa yawan zarginta. Yanzu dan Allah Malam Murtala, kai a karatun da kai, shin zargin mutane ya kamata a ce ka fi ɗauka a matsayin hanyar da ita ka ɗauka mafita ita ce kai hanyar karantarwarka, ko kuma a'a ka fi yawan zargin kanka? Wanne ne dan Allah Allah yake so, wanne ne manzon Allah yake so? Malam Murtala, ina ganin cewa inda hankalinka ya dawo jikinka da zaka gane cewa hanyar da kake kai ba ta Allah ba ce, sheɗan ne yake ingiza ka kake taimaka masa. Sai Malam Aminu Dini Abi Bakarin ya ce wa qahriha bin nadmi. Sannan kuma in mutum yana so yawa kanshi maganin hassada, ya riƙa fin ƙarfin ran nasa ta hanyar yin nadama, hatta yuhibbal insanu alhasidu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, har dai a wayi gari shi mutum mai hassada yana so ma ɗan uwan shi irin abin da yake so wa kanshi. Wal yakhsha qada Allahi wa azabahu, sannan ya riƙa jin tsoron azabar Allah da hukuncin da Allah zai akan shi. Wal yukthir min dhikrillah, sannan ya yawaita ambatan Allah, hatta yu'inahu ala nafsihi, har dai a wayi gari Allah ya taimake shi akan kansa. Wa alaihi an yahkuma nafsahu amaliyan, wajibinsa ne ya riƙa hukunta kansa da kansa a aikace. Fala yaqulu wala yaf'alu shay'an yu'dhi mahsudan, kar ya faɗa ko ya aikata wani abin da zai cutar da wanda yake yi mahassada. Sai ya ce fa in lam yastati falyaj'al bi'a allati tughrihi bil idha. In kuma ka kasa yin wannan, to wannan yankin da kake wanda shi ke ruɗar ka kake irin wannan cutarwar, Malam Aminu Dini Abi Bakr ya ce yana baka shawara ka ƙaurace wannan yankin. Malam Murtala, wallahi wannan duk shawarwari ne na nasiha cikin mutuntawa da ƙauna. Ina fata Allah ya sa ka saurari wayannan abubuwan da kunnen basira ka kuma yi ƙoƙarin fahimtar su dan ka gyara. Wallahi mu har yanzu muna nan muna yi maka kallon ɗan uwa ne, Ahlus sunna ne, sannan muna yi maka kallon cewa kana da daidai ɗinka, kana da kurakuranka, amma dai gaskiyar Allah ka samu zamiya ta yadda kai kullum ɗa'an ne game da mutuncin mutane, baka da aiki illa sukar mutuncin mutane. Kuma sharrul wara man bi aibin nasi mushtaghila, mafi sharri cikin halittun Allah wanda shine ke shagaltuwa da aibukan mutane. Abun mamaki shine wallahi ɗabi'ar ka in ka ji mutum yayi abun ƙwarai, in dai kana hassada da gilli da shi, baka taɓa nuna kama san yayi wannan abun ƙwarai ɗin, to bai yi kuskure ba ma, kuma kai kana iya mayar da abin da ya a matsayin kuskure. Mun faɗa muka ce yanzu shekaru 3 ne fa kacal da suka gabata, Malam Murtala, ku kuka tsaya ka'in da na'in kuka ce Allah ya kayar da shugaban haɗa da shari'ar musulunci, kuma Allah ya zaɓa mana mafi alheri. Sai ga Allah ya kayar da Wazirin Adamawa, ya zaɓo mana Bola Ahmad Tinubu. Sai ga kuma kai ɗin ne dai arelau da tuka da warwara kake hawa kan mumbarin ka kake ihu. Kai abin da ka ɗauka cewa wai in kana haka shine kana burgewa talakawa. A'a, tsaya tsakaninka da Allah, ka yi abin da Allah ya ce, Allah sai ya taimake ka. Wannan harkar ba ta faranta wani bace ko munantawa wani. Kai ka san ka karanta cewa magabata sun ce mutum bai taɓa zamowa mai ikhlasi sai ya zamo da suka da yabo duk ɗaya ne a wurin shi. Amma kai abin da waɗansu za su soke ka ne kake tsoro, sannan abin da wasu za su yabe ka ne shine kake so. Ina addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya shirya mana Malam Murtala Asada, Allah ya dawo da shi kan hanya. Wannan daji da ya ratse ya shiga na cin mutuncin masu mutunci, Allah ka nuna masa gaskiya ka ba shi ikon binta. Kuma ƴan uwa, ku ɗauke shi wannan a matsayin abin tausayi ne, abin mu tausaya masa ne. Allah ka gyara mar halayensa, ka gyara mar ɗabi'unsa. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka Allahumma wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.